Arna sun rena mana wayo, suna faɗin maganganu da suka ga dama a kanmu. Ku duba yanzu wata mata da ta fito ta yi bidiyon kanta akan jihar Filato, irin maganganu da ta faɗa, ta kira sunan wato malami jagora a cikin jagororin addini a wannan ƙasa, shugaba da yake da miliyoyin mutane a ƙarƙashinsa, yake jagorantar babbar ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin addini, mace.
Dr. Abdallah Gadon Kaya, lallai abin da wannan mata Jamila ta yi bata kyauta ba, babu daɗi a cikin yanayin yadda ta zagi shehun musulunci, ma'ana shi Sheikh Sani Yahaya Jingir. Amma wannan kalma da kake jinginawa gare su na arna, kalma ce da za ta sa ta tunzura waɗansu daga cikin su fitina ya tashi a cikin al'umma. Matsayinka na jagora, bai kamata ka rinka kiransu da arna ba domin suna da addini. Babu wata aya ko hadisi da manzo Allah ya dangana irin wannan kalmar ga ainihin Kiristoci da ya yi mu'amala da su a zamanin shi. Idan kuma akwai, ina jiran aya ko hadisi inda manzo Allah ya buɗe baki ya faɗa wannan kalmar ta arna ga ainihin Kiristoci, babu ita. Ko kuma a kawo min aya ko hadisi inda manzo Allah ya zagi Kirista, ko inda manzo Allah ya ci mutuncin Kirista. Annabi bai taɓa ba. Hasali ma Kiristocin Najran sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har lokacin ibadansu ya riske su a wurin manzo Allah, annabi ya ba su wani ɓangare daga jikin masallaci, ya ce ku je ku yi ibadar ku. To saboda haka, a matsayinka na jagora, Dr. Abdallah Gadon Kaya, abin da zai kawo zaman lafiya shi ya kamata a yi, ba abin da zai kawo rarrabuwan kai ba. Kiristocin na abokanan zaman mu ne a Najeriya, babu wanda ya isa ya kora wani. Mu musulmai ba mu isa mu kore su a Najeriya ba, sannan su ma ba su isa su kore mu ba. Saboda haka ya kamata mu rinka jefa kalaman da zai kawo zaman lafiya, ba kalaman da zai kawo tashin hankali ba. Wannan kenan. Yan uwa, kamar yadda kuka gani, wannan shine Dr. Abdallah Gadon Kaya. To da farko, Dr. Abdallah Gadon Kaya, nasiha ce daga gare ni zuwa gare ka. Kai malami ne jagoran waɗansu al'umma wanda akwai jama'a da dama da suke koyi da kai. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. A cikin manzala sallallahu alaihi wasallam ake koyan kyakkyawan ɗabi'a, kuma annabi ya koya mana kyakkyawan ɗabi'a. Ina kira zuwa gare ka, wannan wa'azi da ka zo kana yi, musamman in ka lura a matsayina na Batijjani, duk da aƙidar ku, ma'ana jam'iyyar ku daban, jam'iyyar mu daban, ku Wahabiyawa ne, mu kuma 'yan ɗariƙu ne sufaye. Amma ba gori ba, ni ne farkon wanda na fara fitowa akan abin da ita wannan Jamila, ita abin da Jamila ta yi, ma'ana wannan Kirista, akan Sheikh Sani Yahaya Jingir. Na zo kuma na nuna mata ainihin kuskurenta akan abin da ta aikata na zage-zage. Ba wani addini da ke koyar da zagi, addinin Musulunci ko addinin Kiristanci. Allah yana cewa wala tasubbul ladzina yad'una, wala tasubbul ladzina yad'una Allah, wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi, sai ce fasubbullaha adwan bighairi ilm, fasubbullaha adwan bighairi ilm. Masu bautan gumaka ma kada ku zage su, kada ku zagan musu allolin su gumaka, su sai su zo su zagi Allah ba tare da ilimi ba. To yadda wa'innan bayin Allah suke kyaman kalmar da ake jingina musu ta arna, wanda kuma haƙiƙanin gaskiya kalmar arni daga wurin mu Hausawa musulmai har ga wurin su Kiristoci kalma ce da take nuni mutumin da ba shi da abin da yake bautawa sai wani abu wanda yake ba Allah ba. Ma'ana akwai abin da yake bauta ma, arne kenan ko kafiri. Tunda waɗannan abokanan zaman namu, ko da misali a ce ma Ƙur'ani ya ambace su da haka misali, to tunda har ba sa so, ya kamata mu daina jingina musu kalman arna da kafirai domin a zauna lafiya. Kuma kaga dai ni ne wanda na fito farko na zo na ba da gudunmawa na ta hanyar difa'i da abin da ita wannan baiwar Allah Jamila ta yi a social media, kuma abu ne wanda yake ta yi abu mara kyau. To bai kamata ya zamanta cewa a matsayinka na jagoran waɗansu mutane, in ka zo babu laifi in an taɓa addininka ko an taɓa wani malaminka, babu laifi ka zo ka ba da kariya. Amma wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu. Allah ya ce su Yahudu da Nasara, Kiristoci da Yahudawa, jayayya ma in za ka yi da su, kada ka yi jayayya da su sai da magana mafi kyau. Haka Allah ya ce. Sannan kuma in ka lura, Fir'auna ma, Fir'auna kaga shi Allah ma ya ce ma kanshi. Fir'auna Wanda yake shi ya ce ma kanshi Allah ne ma, amma Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Musa da Haruna, idan kun je wajen shi kar ku faɗa mai mummunan magana, wa qula lahu qawlan layyinan, ku faɗa mai magana mai daɗi. Saboda haka lallai Dr. Abdallah Gadon Ƙaya, muna so mu zauna lafiya, mu zauna lafiya, mu zauna lafiya. Idan har Kiristoci sun yi wani abu wanda ya saba ma ƙa'ida na addinin Musulunci, to wa'azi ya kamata mu yi musu, wa'azi ya kamata mu yi musu, mu musu nasiha, ba kuma mu tsokare su ko mu faɗa mummunan magana a kansu wanda zai kawo rashin zaman lafiya ba. A duk cikin Alƙur'ani mai girma babu inda Allah subhanahu wata'ala ya nuna mu wulaƙanta wani wanda ba addinin mu ɗaya ba. A'a, babu, duk cikin Ƙur'ani babu inda Allah ya nuna haka. Duk cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu inda Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna ainihin mu wulaƙanta wanda ba addinin mu ɗaya da shi ba. Babu, duk cikin Ƙur'anin Allah. Ƙur'ani yana ba mu umarni ne mu zauna da su lami lafiya lau, kuma bacin zaman lafiya Ƙur'anin yana nuna cewa mu bar su su yi addinin su, mu ma su bar mu mu yi addinin mu, kada wani ya shiga makoman wani. Abin da Allah yake faɗa gami da zamantakewa tsakaninmu da dukkan wani wanda ba musulmi ba, ko da kafiri ne ma, ba ma wai sai Kirista ba. A cikin Suratul Mumtahanati idan ka duba aya ta 8, Allah yana cewa la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah yake cewa la yanhakumullahu, Allah bai hana ku ba, anil lazina, ma'ana ku sadar da zumunta ga waɗannan da lam yuqatilukum fid dini, wanda ba su yaƙe ku a addini ba, ku sadar musu da zumunta, ku yi zumunci tsakaninku, sannan ku taimake su. Haka Ibn Abbas ya fassara, ya ce an silatin wa nusratin, ku sadar da zumunta, ku yi zumunta tsakaninku da musulmai da kiristoci, sannan kuma har ma ku taimake su in suna buƙatar neman taimako. Wannan shine koyarwar addinin Musulunci, Dr. Abdallah Gadon Ƙaya. Abin da Ƙur'ani ya koya mana kenan. Duk da dai Allah ce fa mani itada alaikum, wanda ya ƙetare maka iyaka, fa atadu alaihi, ka ƙetare mai iyaka, bi misli ma atada alaikum, misalin yadda ya maka, amma ba da zagi ba, ba da zagi ba, ba da zagi ba, ba mu zage su Allah ya ce ba. An gane ko? Sai ya ce walam yuqatilukum, wanda ba su yaƙe ku ba, fi dini, a addini, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fitar da ku daga gidajenku ba, an tabarruhum. Ibn Abbas ya ce ma'anan an tabarruhum shine an tasiluhum wa tansurunahum wa tansuruhum, ku sadar da zumunta tsakaninku da ku musulmai da kiristoci, sannan kuma ku taimake su. Ba addinin Musulunci ma ya ba da umarni a taimake kiristoci da sauran ma waɗanda ba kiristoci ba. Sai ya ce wa tuqsidu ilaihim, sannan ku yi musu adalci. Qur'ani ne ya ba da umarni abokanan zaman mu ko da ba musulmi ba ne mai musu adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu adalci. Har ila yau, Dr. Abdallah Gadon Kaya, babu wata aya ko hadisi, aya ko hadisi babu ita a Qur'ani. Ina so a zo min da aya ko hadisi ko mai rauni ne inda manzon Allah ya zage Yahudawa ko inda manzon Allah ya zage Nasara, inda manzon Allah ya zagi Kirista, ka kawo min aya ko hadisi mai rauni, babu wannan. Ka duba lokacin da Ikrima ya musulunta, ɗan Abu Jahal. Ikrima fa da ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga nan ya ce to tunda Ikrima ya musulunta, kada ku sake ku zage baban shi, baban shi ma kada ku zaga, kada ku sake ku zage baban shi. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan fa shine koyarwa na addinin Musulunci, wannan shine koyarwa na ainihin manzala sallallahu. Mu duba wannan littafin, sunan littafin nan Al-Islamu Insafun lil Bashariya. Shi Musulunci adalci ne kawai ga ɗan adam, ba ga musulmi ba, dukkan mutum Musulunci yana mai adalci. Sunan littafin kenan Al-Islamu Insafun lil Bashariya. To bari ka ji Dr. Abdallah Gadon Kaya a cikin wannan littafin. Malam shine Muhammad Mahmud Abdullah, shine mai wannan littafi, ya kawo al-hurriyatu diniya, shine ‘yancin yin addini, kowa ya addininsa, ‘yanci na yin addini, kowa ya addininsa. Na farko malam ya ce ahaduha annahu la yargamu ahadun ala tarki dinihi, ba a takura ma wani ya bar addininsa.
An gane ko? Wa tinaqil.